Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hauwa take korafin Neha bata yarda da ita ba, ta kawo mata abu ba ta son sha. Inda na bata haƙuri na ce ba na son ɗora mata nauyi, da shi ma Imami ya bata haƙuri. Daga ƙarshe da ta fahimci kamar ba na cin abincin sai ta daina kawo mun. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kwanciya ne zan bacci, amma na ji sama-sama kamar an shigo. Da ke bacci ya ci ido na sharewa ne, ban tashi na ji waye ba. Yunwa da juyin da ɗan tsakai ya da min da shi a ciki na yasa na miƙe na fito. Na shiga kicin. Firji na buɗe, na ɗauki kofin da nake dama fura na kafa a bakina. Sai da na shanye sannan na rufe firji ɗin, na wanke kofin. Na kife. Komawa ɗaki na ne na kwanta, ko minti 20 ban yi ba na ji wani mugun ciwon mara tare da jin zubar ruwa mai ɗumi-ɗumi daga jikina. Ina dubawa na ga jini ne. Wani irin murɗawa ciki na yi wanda ya haɗa da zubar jini guda-guda. Salati ne na dafe cikin, wani irin duhu ne mamaye min idanuwana. Garin na yunkura na tashi sai na sake kifawa akan cikin. Sanadin hakan ne na saki wata irin ƙara. Shi kuma yaro duba ni kenan ya ji ƙarar, da sauri ya shigo ɗakin, ganin halin da nake ciki ya sa ya turus. Cike da tashin hankali kamar wanda aka zare wa laka. Haka ya koma da ƙyar ya iso inda nake, cak ya ɗaga ni, zuciyar shi kamar za ta buga saboda tsabar tashin hankali da damuwa. Mantawa ya da akwai wata a gidan, ya fita gurin motar shi. Saka ni yayi shi da direba suka figi motar da gudu suka isa asibiti da ni. Ko da suka isa, ganin halin da nake cikin, likitoci kusan biyar ne da nasu huɗu suka rufan min aka. Ana bani taimakon gaggawa. Duk yawan su sai da suka sa kiran wata likita baƙar fata wacce ta tafi hutu ne. Da gudu ta shigo, abin mamaki ta ki taɓa da Imamu sama sama suka gaisa, sannan ta shigo tana leƙa fuskata. Zaro musu ido ta ce, "Wannan ai ƙanwata ce. Dan Allah ku taimaka min a ceto rayuwarta." Jin abin da Halima ta faɗa yasa suka sake ba da himma a kaina. Cike da saran samun uwa da abin da ke cikinta. Abin da ya fi ɗaga musu hankali zubar jinin, dole suka kira da Na'iba, wani ƙwararre a fannin mata masu ciki da kuma matsalar ɓari da zubar da jini. Ɗan ƙasar Iraq ne, zuwan shi yasa aka kawo mishi wata ƙwayar magani yasa aka tura mu. Ko mintuna 20 baya ba sai ga jinin ya tsaya cak kamar an yi ruwa an ɗauke. Mai da hankalin shi kan abin cikin ya saboda muhawarar da wasu daga cikin likitocin suke. Wasu suna cewa a mun wankin ciki. Da Halima ita kuma ta kafe akan bebin yana raye dan ta ga alamun hakan tun zuwanta. A bisa binciken sun gano maganin zubar da ciki na sha har dozin, shi yasa jinin ya zuba haka. Karɓar abin scanning da Na'im yana duba a hankali. Cikin nutsuwa sai da ya gwada har sau uku kafin ya ɗago ya kalli Darta ya ce, "Cikin ƙanwarki na wata 5 ne, amma kuma ya lalace, dole za yi mata allura. Sauran abin da yake cikin ya fita. Ki yi haƙuri, na san yadda kuke son yara, amma saboda rayuwar uwar dole a cire ɗan tayin." A hankali ta isa kaina tana shafawa cikin damuwa, ta juya ta ce, "Dan Allah kafin ku yi mata allura ku bani dama ɗaya. Ina jin akwai cikin nan a jikinta, a sake dubawa." Zuba mata idanuwa suka yi kafin wani daga cikinsu ya je jikin na'urar ya shafa mini wani abu sannan ya shiga dubawa. Cike da al'ajabi ya hango bugawar zuciyar bebi can ƙasa-ƙasa. Juyawa ya kalle sannan ya sake dubawa. Tabbas abin da ya gani ba ƙarya ba ne, har ba zuciyar bebin ya hango. "Kwangwara da ta Halima Umar, bebin ku na raye," ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi. Komawa gefe ta yi sannan ta ce alhamdulillahi kafin hawaye suka samu damar saukowa daga cikin idanuwanta. Jini aka nema, ta fita ta faɗa mishi. Ba ɓata lokaci aka ɗibi nashi aka saka min. Bai samu ganin kowa a cikin doctors ɗin ba sai bayan awa 2.5 sannan suka zo ɗakin da yake hutawa. Suka faɗa mishi abin da ya faru. Ɓoye ɓacin ran shi ya cikin dauriya har suka fita, limshe idanuwan shi yana cike da ɓacin rai dan har wani ɗaci yake ji a bakin shi. A ran shi yake faɗin, wato Aisha sai da ta yunƙurin zubar da cikin nan ko? Ƙarshen zaman mu ya zo kenan, ta je gidansu ta haifa, ni kuma zan zo na amshi kayana. Haka ya ta zancen zuci, buɗe idon shi wanda suka kaɗa suka yi jajir. Nikewa ya fito ya zo ɗakin da nake, ya jingina da bangon ɗakin yana kallon fuska ta cike da tsana da ɓacin rai.
Kwafa yake kawai, bala'i da masifa na cin shi, babu yanda ya iya. Umma ya kira ya faɗa mata abin da yake faruwa. Shiru sai kafin ta ce, na san Aisha ba za ta zubar da cikin jikinta ba. Dan Allah ya ɗora mata san yara, sai dai ko ka ɓoye mata wanzuwar cikin ne a jikinta. I Umma, amma gudun kan faruwan hakan yasa nake faɗa mata, da ke bata jin magana ta ta raina ni. Kamar Aisha na ce kar ta yi abu sai da ta yi, dan ta ga ina wasa da ita ko? To ni kan Umma na gaji, ta je gidan iyayenta ta haifi cikin, tunda ita mahaukaciya ce. Ta yaya yarinya mai shekaru kusan 19 a ce bata san da ciki a jikinta ba, dan yanzu ta wuce 18. Na gaji wallahi. Dab ya ji wayar ta mutu, sake kiran ta yi, ta ki ɗagawa, ƙarshe kashe wayar ta yi. Da ya ga Umma ta ki kula shi sai ya kira Innaji ya faɗa mata duk abin da ya faru. Ranta ya yi mugun ɓaci kuma ta mashi alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Idan na farka ya bani wayar mu yi magana. Nan ne ya farin ciki jin an goyi. A gida kuwa Hauwa duniya sabuwa ta koma mata, inda ta kira uwarta suka ci gaba da tsara yadda zan bar gidan. Buduri ta wuni tana yi har zuwa dare bata gan mu ba. A asibiti kuwa ban farka ba sai washe gari da asuba na buɗe idanuwa na na ganna a ɗakin. Miƙewa nake ƙoƙarin yi, ya ƙaraso guri na, fuskar shi babu annuri, ya zabga min harara. Ya ce, wata uwar zaki iya yi ke da kike kwance? Me zaki tashi ki yi? Cikin tsawa ya faɗa min hakan, ni kuma ban san me ke faruwa ba. Na tamke fuskata na ce na gaji da kwanciyar ne. To ke da kika iya gajiya da cikin jikinki, ai kwanciyar ma ba wani abu ba ne dan kin gaji da shi. Yana gama faɗan haka ya bi ni da tsaki. Zuciyata ce ta buga cike da tsoro, idanuwa ya ce na gaji da cikin jikina. Kamar ya, yaushe ne cikin da zan gaji da shi? Ban fahimce ka ba fa. Tsaki ya juya min baya, ci gaba da abin da yake cike da masifa, bai sake kula ni ba. Magana ne masa ya jiyo a hasale ya ce, waye ya faɗa miki tsakaci a cikinki? Ɗanki ne yake yawo a cikinki, amma da kike ɗin shashasha ce baki san alamun ciki ba. Shi ne kika nemi zuma da shi. Ni idan kika yi wani abu ma kamar wata jahila nake kallon ki wacce bata san me ake kira da ilimi da wayewa ba. Shi ne kika yi yunkurin zubar da ciki ko? To ta Allah ba taki ba, muguwa wuya kawai wacce ba ta da kan gado. Kallon shi nake baki sake cike da mamaki, yau ni Imami yake zagi? Murmushi ne sannan na kwanta abina har nas ta zo ta duba ni. Wajen misalin ƙarfe 1 ya shigo ya cilla min wayar shi akan cinyata. Ɗaukar wayar ne na saka a kunne na. Faɗa ne ke tashi kamar za su tsaga wayar, ni dai shiru ne musu har suka gama. Ta kashe kwalla da murmushi ne na saki lokaci guda na ajiye masa wayar. Nan ma ya saka ni a gaba da baƙaƙen maganganu, ko inda yake ban kalla ba, idanuwa na a rufe ina jin shi. Kusan kwana 5 muka yi sannan suka sallame mu zuwa gida. Tsakanina da kowa ido, duk yanda wata so pretending na ki bata fuska, shi ma sai shige masa take, amma saboda laifin da na yi har ita bai ƙyale ba. Cin uban kowa yake yi, kuma yayi gargaɗi da babban murya kowa ya girkin shi. Al'amarin da ba daɗi. Sai da aka kwashi wata 3 muna abu ɗaya. Dan ni an hana ni komi saboda cikin jikina. A cikin wata na 3 nan da abin da zan ci saya nake. Dan matuƙar na haihu zan ajiye masa a ɗan shi na fita a rayuwar shi. Ranar na dawo daga cin abinci kenan ya tsare na bakin ƙofa cikin masifa ya ce, daga ina kike? Abinka da mai ciki ya tsane fuska ne ya ce masa, ina kaga ya dace na je? Rafa gefen shi ne zan wuce ya sa hannun shi zai binciko ni cike da hasala na ce, Usman, ko da gigin wasa kar ka taɓa ni, idan kuma kai gangancin haka wallahi sai na sa an burge cikin nan kowa ma ya huta. Kuma na ga uban da zai ce akan mene hakan. Sai ta tsaya kamar status yana zare ido cike da al'ajabin abin da na masa, kuma ya ga yiwuwar aikata hakan a cikin ƙwayar ido na. Take wani shakku da tsoro ya shiga tsakaninmu, dama matarsa ce take faɗa mishi ina fita yawo. Tana tsaye tana jin abin da na faɗa masa. Dariya ne dafa da kuguna cikin neman rigima na ce, ki ci gaba da aikata abin da ya dace. Na yi miki alkawarin matuƙar na bar gidan nan, ke ma kin bar shi kenan har abada. Idan kina ganin ƙarya ne, ki ci gaba da shirya gada zaren ki, shi kuma yana rubutawa. Ina gama faɗa mata haka ne sama abina. Ciki na a yanzu ya kai wata 8 zuwa 9, tsakanina da Imamu da matar shi babu sauƙi. Mai ta bala'i da masifa, kuma dama idan ciki yayi tsufa kusan haka mata suke. Haka ya dinga bin bayana idan zan je cin abinci. Da ya san inda nake zuwa shikenan sai ya cire ransa ya daina damuwa. Ni kuwa bana bi ta kanshi, burina na yau na bar gidan.
Dan har na gama su biza na da komai, ina haihuwa zan bar masa gidan, in ya so daga baya ya biyo ni da sakina. Ranar da ba zan mance ba a rayuwata, na dawo da gurin cin abinci na gaji. Samun ƙofar ne a buɗe na shiga ina mamaki, sannan na haura sama na cire kayana saboda ruwa ya dake ni. Addan a lokacin an shiga damuna ne a can. Ina gama cire kayana zan shiga ban ɗaki ne wanka. Na shiga kenan na fito, Imamu na gani a tsaye da wani matashin bature yana riƙe da kayan shi a hannun shi, daga shi sai gajeren wando. Hijabi na na raruma na saka, matsawa yayi yaron ya sauka ya iso gabana yana kallon gadona yanda ya mutse. Ni ma gadon nake kallo cike da mamaki. Ban san ta yanda zan fasalta abin ba saboda kowa ya gama a wannan lokacin za a gane abin da muka aikata. Ga jikina na fito daga wanka na ji ƙarar gashi na. Kun san ɗabi'a ta ce in dai na wanka sai na wanke har gashi na. To wa zai wanke ni a gurin Usman Shehu? Ta ya zan kare kaina? Isowa gaba na yi, idanuwan shi na zubar da kwalla, kallo na yake cike da tashin hankali. Ya kalli cikin jikina sannan ya ja kujerar miro ya zauna. Cikin kuka ya ce, wani laifi dai miki haka Aisha? Za ki zaɓi zina da aure na? Shin ko dan na yi watanni ne bana kula ki shi yasa kika zaɓi yin haka? Aisha, ni fa namiji ne wanda na tsaya akan iyalaina. Me yasa kika zaɓi ki mun haka? Ki je na barki da Allah, shi zai mun sakayya. Jikina ne ya ɗauki rawa, ina tsoron kalmar da zai furta. Ta ƙarshe ji nake kamar kafafuwana ba za su ɗauke ni ba. Kaina ne ke juya a hankali na sulale ƙasa tare da dafe kaina. Zuba mishi idanuwa na yi ina jiran abin da zai ce, sai na ji ya ce, na haƙura da ke Aisha, ki je kawai. Murmushi na sanya na sake kallon cikin sanyin murya na ce, da sannan Allah zai mun sakayya, na barka Usman, na bar rayuwarka, sai dai ina neman alfarma. Kaka lalata mun suna a gurin iyayena, dan zan iya jure komai amma ban da fushin su. Ina gama faɗin haka na shiga da kayana, yana tsaye a gurin. Fita ya cikin tashin hankali, jikin shi har rawa yake. Ni kuma ina gamawa na janyo trolley ɗina na sako. Faɗa nake da zuciyata don kar ta karaya har na sako ƙasa a jingine na ganta tana murmushi. Cikin farin ciki ta ce, ya kika ga game ɗin da na sa Anthony kuma na san zaki yi mamaki da faruwa haka ko? Juya idanuwanta ta cike da jin daɗi sannan ta ce, na yi baƙin cikin rayuwar wannan shegen ɗan na jikinki, dan zai iya zame mu na alaƙaƙai, amma tunda na raba uwa da uban shi ma wancan ɗin ina jiran su. Dan ba zan yi wa abin da zan haifa 'yan uba ba. Kau da kai ne ina murmushi cikin ƙwarin zuciya kafin na ce, ni yau zan bar gidan kuma lafiya lau, babu saki babu komai. Na yi miki rantsuwa gobe da takardar ki zaki bar gidan bayan kin ci ɗan karen duka. Amma na ga kamar baki da masaniyar cewa na san ke ce kika kashe masa ya ko? Tsare ta ne da ido, ita ma bata yi tsammanin haka daga gare ni ba. Na ga tsantsar tsoro da tashin hankali a idanuwanta. Kar ki damu, duk da kun yi ƙoƙarin rufe kowa baki, ya Allah ba azzalumin sarki ba ne. Na ƙyale ki ne idan na ga shi ma ko da na faɗa masa gaskiya ba yarda zai yi ba. Tun kafin haka ta faru na riga da na samu biza ta, dan na san hakan za ta iya faruwa. Kuskure na ɗaya a rayuwa rashin wayo da wauta. Daga yau babu wanda zai sake wawantar da ni saboda na fahimci rayuwar duniya. Idan kai banza da kanka to mutane nan suke shirin ganin bayanka. Ni na san komai da nake yi mistake ne, amma na sakankance wata bata san ciwon kanta ba a yanzu. Na san inda yake mun ciwo. Na baki sako ki faɗa masa daga rana irin ta yau ba zai sake jin ɗuriyata ba. Sannan ke ma ki fara ƙirga kwanakinki da shi saboda komai zai fara lalacewa ne daga yau zaki fara girba abin da kika shuka. Ina gama faɗa haka na ja turoli ɗina zuwa waje. A yau nake jin komawa makaranta tunda takarduna sun yi kyau. Babu amfanin zama na haka. Ina fita waje na duba handbag ɗina na ciro wayata. Namba Umma na fara kira cikin zulumi. Ɗauka ta yi. Ajiyar zuciya na sauke cikin matsanancin kukan da ya taso min nace, Umma ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Amma ya kore ni daga gidan shi yanzun nan. Salati ta yi cikin tashin hankali ta tambaye ni dalili. Ban ji kunyar ta ba na faɗa mata komai. Cewa ta yi, kina ina yanzu? A hankali hawaye suka zubo min na share kafin na ce, yanzu ina ƙoƙarin barin gidan. To akwai inda zaki kwana zuwa gobe sai ki dawo? Kamar tana gani na girgiza kaina na ce mata, Umma ni fa ba zan iya kwana a nan ba. Airport zan wuce kawai. To shikenan, Allah ya kawo ki lafiya. Muna gama waya na ja trolley ɗina zuwa bakin titi. Na tari taxi sai airport.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.